الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Baz a wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Lahadi wacce ta daidai da ranar 21 ga watan Jumadal Akhirah, hijira 1446, wanda ya daidai da ranar 22 ga watan 12, 2024 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a kowane mako, wanda muna karatu a cikin Suratul Ankabut. Wannan shine zai zama majalisi na 10 a cikin karatunmu na wannan sura. Za mu tashi aya ta 52 ne, amma za mu karanto tun daga aya ta 50 saboda dangantaka da ayoyin suke da shi. Faɗin Allah ta'ala: wa qalu laula unzila alaihi ayatu min rabbih.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا لولا أنزل عليه آية من ربه، قل إنما الآيات عند الله وإنما أنا نذير مبين. أولم يكفهم أنا أنزلنا عليك الكتاب يتلى عليهم، إن في ذلك لرحمة وذكرى لقوم يؤمنون. قل كفى بالله بيني وبينكم شهيدا، يعلم ما في السماوات والأرض، والذين آمنوا بالباطل وكفروا بالله أولئك هم الخاسرون. ويستعجلونك بالعذاب ولولا أجل مسمى لجاءهم العذاب وليأتينهم بغتة وهم لا يشعرون. يستعجلونك بالعذاب وإن جهنم لمحيطة بالكافرين. يوم يغشاهم العذاب من فوقهم ومن تحت أرجلهم ويقول ذوقوا ما كنتم تعملون.
Allah ta'ala ya ce: wa qalu laula unzila alaihi ayatun min rabbih. Kuma kafiran Makka suka ce dan me ba a saukar wa manzon Allah ayoyi daga ubangijinsa ba, ayoyi irin wanda ake saukarwa annabawa, mu'jizoji. Allah ya ce: qul, ka ce da su, innamal ayatu indallah, kadai lamarin saukar da ayoyi yana wajen Allah. Allah ne yake saukar da aya a lokacin da ya ga dama. Wa innama ana nadhirun mubin, kuma ni ban zanto ba, ban zamo ba face mai gargaɗi wanda yake bayyana gargaɗin a fili. Allah ya ce: awalam yakfihim, sai Allah ya ba su amsa da kansa, ya ce shin bai gamsar da su ba, anna anzalna alaikal kitab, lalle mu mun saukar maka da littafi, Wanda shine Alkur'ani, yutla alaihim, wanda ake karanta shi a kansu, ma'ana ake karanta musu shi a koyaushe. Alkur'ani littafi ne da ake karanta shi ga su kafirai a koyaushe, wanda kuma an ce su kawo irinsu sun kasa kawowa. Wannan ya ishe su aya. Amma inna fi dhalika la rahmatan wa dhikra liqaumin yu'minun. Amma lalle a cikin abin da ya faru ɗin nan na saukar da Alkur'ani, la rahmatan, akwai jinƙai, akwai rahama, wa dhikra, da kuma tunatarwa da wa'azantarwa, liqaumin yu'minun, ga mutanen da suke yin imani. Anan muka tsaya. Sai Allah ya ce qul kafa billahi baini wa bainakum shahida. Kai kuma ka ba su amsa da kanka. Bayan Allah ya ba su amsa, sai ce manzon Allah shi ma ya sake ba su amsa. Ya ce da shi qul ya rasulullah lil mukaththibina lak, ka faɗa ya kai ma'aikin Allah ga waɗanda suke ƙaryata ka, ka ce da su kafa billahi baini wa bainakum shahida. Allah ya isa ya zamo mai shaida tsakanin ni da ku. Ay yashhadu li bis-sidqi, Allah shine zai mun shaida da gaskiya, shi ma adda'ihi min anni rasuluhu, a cikin abin da nake da'awa cewa ni manzansa ne, shine ya aiko ni, to Allah shine wanda zai yi shaida a tsakanin ni da ku. Wa anna hadha alqur'ana kitabuhu, cikin abin da nake da'awa cewa wannan littafin, wannan alqur'ani littafinsa ne, to Allah ya isa ya zanto shaida tsakanin ni da ku akan wannan. Shaidar Allah tana kasancewa da faɗa a wani lokacin, wani lokacin kuma tana kasancewa a aikace. Wani lokacin Allah yakan bayar da shaida ta hanyar ya faɗa, wani lokacin kuma ya bayar da shaidar a aikace. Shaidar Ubangiji ta hanyar faɗa kamar a wannan ayar, qul kafa billahi shahidan baini wa bainakum. Allah ne yake bawa manzansa umarni ya gaya wa kafirai, ai Allah ya isa ya zamo shaida tsakanin ni da ku. Kaga wannan shaida ce bil qawl, wanda Allah ne ya faɗa ya kafa wa manzan Allah shaida. Sannan tana kasancewa a aikace wani lokacin ta hanyar bawa manzansa tamkini a ban ƙasa, ta hanyar bawa manzansa nasara da ƙarfi da faɗa a ji a ban ƙasa. A je yaƙi, ya je da 'yan mutane kaɗan ya yi galaba a kansu, ya zama a ƙarshe manzan Allah shine zai yi nasara. Wannan nasara da manzan Allah zai yi akan kafirai, ko wannan nasara da manzan Allah ya yi akan kafirai, shaida ce a aikace da yake nuna cewa abinda manzan Allah ya zo da shi gaskiya ne. Sannan anan muna fahimtar wata ƙa'ida fiqhiyya cewa ashe alƙali zai iya bayar da shaida, wanda zai yi alƙalanci kuma zai iya bayar da shaida. Allah shine zai yi alƙalanci tsakanin manzan Allah da kafirai, kuma sai ya ce kuma shine shaida. Alƙali zai iya bayar da shaida, amma malamai suka ce idan har alƙali zai yi shaida, to dole ya ɗauki hukuncin daga kotunsa ya kai wani kotu, ya tura ƙarar wani kotu, a je can a yi shari'a, shi kuma sai ya je a matsayin shaida. Amma in shi ne zai yanke hukunci, to ba zai ba da shaida ba shi da kansa, shi ya ba da shaida kuma ya yanke hukunci. Da haka idan alkali ga an zo an kawo ƙara, kuma kowa ya kawo hujjoji, irin hujjojin da ba zai iya zartar da hukunci ga akan wanda yake da gaskiya, duk da ya fahimci wanda yake da gaskiya, kuma shi shaida ne akan shi yake da gaskiya, yana da shaida, amma tunda shi ne mai hukunci ba zai iya bayar da shaida a karɓi shaidarsa ba. Kuma gashi wannan bawan Allah yana jira a bashi haƙƙinsa, to idan yana so zai iya wato maida ƙaran wani kotu, ya ce yanzu ya ɗauki ƙaran daga nan ya maida ta wani kotu. Idan ƙaran ta koma wancan kotun, shi kuma sai ya je a matsayin shaida, sai ya ba da shaida don a ba wancan gaskiya. To ya halatta ya haka. Da haka alƙali zai iya bayar da shaida akan waɗanda suke yin husuma ta irin wannan hanya da muka ambata. Allah ta'ala ce ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ard. Allah ya san abin da yake cikin sammai da abin da yake cikin ƙasai. Ay la takhfa alayhi khafiyatun fil ardi wala fis sama. Shi Allah ba wata abu mai boyuwa da take boyewa a gare shi a cikin sammai ko ƙasai. Ba wani abu da yake ɓuya da yake boyuwa ga Allah a wannan ƙasar ko kuma a cikin sammai. Duk wani abu to Allah subhanahu wata'ala ya san shi, yana ganin sa, yana jin sa, ya san halin da yake ciki, Abin da yake halin da yake ciki na buƙata, ya san abin da yake aikatawa mai kyau ko mara kyau. Walladhina amanu bil batili, su kuma waɗanda suka yi imani da banna, suka yi imani da kafirci, suka yi imani da shirka. Yace wa huwa kullu ma yu'badu min dunillah. Al batil ana nufin duk wani abu da ake bauta wanda ba Allah ba, suka yi imani da shi. Wa kafaru billahi, kuma suka kafirce wa Allah, Allah da ya cancanci bauta shi kadai. Ula'ika, to kaga wa'annan humul khasirun, su ne tababbu wanda suka yi asara. Humul ladhi wato humul khasiruna anfusahum yawm al-qiyamah, malaci su ne wanda suka yi asaran kawukansu a ranar gobe kiyama. Yace wa yasta'jilunaka bil azab, kuma suna gaggauto maka cewa ka saukar musu da azabar da kai musu alkawari, to a saukar musu da wannan azabar. Mana suna neman ka da ka gaggauto musu azabar nan da kai musu alkawarinta idan har ba su yi imani ba. Manzo Allah ya musu gargaɗi, in ba ku yi imani ba, baina yadai azabin shadid, inni nadhirul lakum baina yadai azabin shadid, ni mai gargaɗi ne a gare ku, na shigo gaban wata azaba mai radadi da take tahi a bayana idan ba ku yi imani ba. To shine suke cewa wannan azabar da kai alkawarinta, to ka saukar mana da ita. Allah ya ishara zuwa ga wannan a cikin faɗin sa, wa idh qalu allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama'i aw itina bi adhabin alim. Allah ya ce wa idh qalu, ka ambaci a yayin da su kafiran Maka suka ce, Allahumma, wai Allah suke roƙo, ya Allah, in kana hadha huwa al-haqq min indik, in har ya kasance wannan abin da manzo Allah ya zo da shi shine gaskiya wanda ya zo daga gurinka. Maimakon su ce to Allah ka fahimtar da mu gaskiya, sai suka ce fa'amtir alaina hijaratan minas sama, wato kai mana ruwan duwatsu daga sama. In wannan abin da manzo Allah ya zo da shi gaskiya ne, to ya Allah kai mana ruwan duwatsu daga sama, aw tina bi azabin alim, ko kuma ka zo mana da azaba wacce take mai radadi. To shine Allah ta'ala ke cewa to suna neman da a gaggauto musu azaba, da ka gaggauto musu da azaban nan da kai musu alkawari. Sai ce walaula ajalun musamma, in ba dan wani ajali na musamman da Allah ya kayyade ba. Kasancewar ayyukan Ubangiji ayyuka ne kaddararru, sannan kuma ayyuka ne da suke gudana bisa tsari. Ba haka ba ne abu yake faruwa kawai da an ja wani ya ce ayi sai ayi. Komai na Allah wato qadaran ne maqdura, Allah ya kaddara shi, ya kaddara lokacin faruwarsa cikin hikima, gurgudan abin da ya dace da hikimarsa. Kuma komai na Ubangiji yana tafiya ne a cikin tsari. In ba dan wannan ba, in ba dan kuma wani ajali da Allah ya kayyade na musamman wanda a lokacin ne za a hallaka su. Shine malam mai tafsiri ce ai walaula alwaqtu alladhi qaddarahu Allah li ihlakihim wa azabihim, in ba dan lokacin nan da Allah ya kaddara ba, wanda shine Allah ya kaddara domin a hallaka su a kuma azabtar da su. Allah ya kayyade lokaci da za a hallaka su a azabtar da su. In ba dan wannan ba, to da ya gaggauto musu da azaba. Akwai hikima a cikin wato sha'anin Ubangiji. Komai na Ubangiji yana gudana ne bisa hikima. Ba kamar kai ba ne in aka ce maka in ka isa kai kaza, ko da matarka ce, in ka isa ɗa kake, ka haihu ga iyayenka, ka sake ni, to bari in gwada miki na haihu, ki je na sake ki saki uku. Shikenan kuma sai ya dawo kuma ya ta bibiyar malamai, ai an ce saki uku saki ɗaya ne. Shi ƙarya kake, ba ka haihu ba. In ka haihu ai ba za ka sake waiwayanta ba, ba ka haihu ba. Ashe lokacin da ta ce in ka isa ɗa kake, ka haifu ga iyayenka, ka sake ni, sai ka yi aiki da hankali, ya dace ka sake ta ko bai dace ba. Mai yiwa tana cikin al'ada, mai yiwa tana cikin tsarkin da ka sadu da ita. Wannan duk bai dace, shari'a ta hana ka sake ta a wannan lokacin. To mutum ba zai tsaya ya la'akari da wannan ba, ba zai kuma ya tashi kuma sai ya runtuma uku gaba ɗaya. Ko shi ran shi ya ɓaci, kuma ɓacin rai na ƙarya. To sha'anin Ubangiji ba haka yake ba. Komai Allah zai akwai hikima. Hikimar da take cikin jinkirta musu da kuma ƙin gaggauto musu da azaba, mai yiwa su musulunta nan gaba, wanda kuma hakan ya faru, an samu da yawa daga cikinsu sun musulunta. In ma ba su musulunta ba, mai yiwa a cikin tsatsansu akwai wanda za su haifa su zo nan gaba su musulunta, su yi wa musulunci aiki.
Wanda kaga in an hallaka su a wannan lokacin ba za su haifi wannan 'ya'yan ba wanda za su zo su taimaka wa musulunci. Da sauran abubuwa na hikima da yawa wanda Allah ya bar wa kansa sani da yasa bai gaggauta musu da azaba ba. Shi yasa Allah ya ce walaula ajalun musamma, in ba dan wani ajali na musamman ba, la ja'ahumul azab, lalle da azaban nan da suka nema ya zo musu, ya'ani allazi ista'jaluhu, da azaban nan da suka nemi a gaggauto musu da shi da ya zo. Wala ya'tiyannahum baghtatan, wala ya'tiyannahum baghtatan, kuma da azabar in ya tashi zuwa zai zo musu ne kwatsam, ai fuj'atan, zai zo musu kwatsam ba cikin shiri ba. Wa hum la yash'urun, alhali su ba sa sakankancewa, ai zai zo musu bi waqti, wato la yash'uruna bi waqti itiyanihi, ba sa sanin lokacin zuwan azabar, sai dai kawai su ga azabar ya zo musu kwatsam. Wanda zuwan abu haka kwatsam ya fi tsanani akan ɗan adam fiye da ya zamo ya san da zuwan sa kafin ya zo. Shi yasa aka ce azabar za ta zo musu baghtatan, domin in an sanar da su azaban za ta zo rana kaza, to kafin ranar ta zo mai wa tsoron da yake cikin zuciyarsu sun yi abin da za su yi. Wani al'ada ce ta ɗan adam, in ya san da zuwan abu yakan ɗan samu sauƙi. Ko da mutum ne gare ka aka ce bayi da lafiya, kai ta jinya, kai ta jinya, kai ta jinya, to kafin ya rasu, in ya rasu bayan kayi jinyarsa, abin ya fi sauƙi akan zuciyarka fiye da a ce kawai kun rabu da shi lafiya kwatsam a ce maka ya mutu. Wannan ya fi zafi, ya fi ciwo, ya fi sa mutum ya kiɗime, ya gigice. To azaba idan ta zo musu kwatsam to ta fi tsanani. Shi yasa Allah ya ce azabar in ta tashi zuwa za ta zo musu ne baghtatan wa hum la yash'urun. Yace yasta'jilunaka bil azab, suna neman da a gaggauto musu da azaba. Wannan an maimaita ne dan a nuna kangaran su yadda suke ta maimaitawa, a zo da azabar in an isa, a zo da azabar in an isa. Allah ya ce wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin, kuma lalle wutar jahannama tabbas a zagaye take da kafirai ta ko ina, ba su da gurin guje mata. Ci ay yasta'jilunaka bil azabi wa huwa waqi'un bihim la mahala, suna neman da a gaggauto musu da azaba, alhali azabar mai abkuwa ne akan su ba makawa, sai azabar ya same su. A wani lokaci azabar zai same su? Yawma yaghshahumul azab, a ranar da azaban zai lulluɓe su, ay yughattihim wa yaghmuruhum, azaban zai zo ya lulluɓe su ta ko'ina, min fawqihim wa min tahti arjulihim, azaban ta burbushin su da kuma ƙarƙashin kafafuwansu. Azaban zai zo musu ta sama da ƙasa. Wanda zai ce to me ce ba a ce, me yasa ba a ce dama da hagu, gaba da baya ba? Ai an riga an ce wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin, tunda an ambaci ihata kaga gaba da baya, dama da hagu duka an gama faɗar wannan. To nan sama da ƙasa ne ya rage ba a faɗa ba. To sai aka ambace shi a nan. Kenan a ayar da ta gabata aka ce wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin, tana zagaye da su. Sai aka ce zagayewa, wanda zai ce to ai babu sama ba ƙasa. Sai aka ce to azaba za ta zo min fawqihim wa min tahti arjulihim, ta sama da ƙasa, kuma ga ta a zagaye da su ta gaba da baya, dama da hagu. Wa yaqulu, sai kuma ya ce ai Allah, sai Allah ta'ala ya ce zuqu ma kuntum ta'malu, ku ɗanɗani abin da kuka kasance kuna aikatawa. Ai zuqu jazaa'a ma kuntum ta'malu, ku ɗanɗani sakamakon abin da kuka kasance kuna aikatawa fi duniya, abin da kuka kasance kuna aikatawa a duniya, mina shirki wal ma'asi, na shirka da ayyukan sabo, to ku ɗanɗani azabar wannan. Wannan ana nuna maka aljaza'u min jinsil amal, akan yi maka sakayya ne daga jinsin aikinka. Za a yi musu wannan azabar ne ta dalilin shirkansu, daga jinsin aikinsu na shirka da sabo da suka aikata a duniya. Sannan a cikin wannan akwai ambatan al'alamun nafsi bayan ambatan al'alam abin albadani ko aljasadi. Ayoyin da suka gabata sun ambaci raɗaɗi na jiki, shine azaba za ta zo musu ta sama da ƙasa, ta zagaye su ta ko'ina. Wani azaba ce ta gangar jiki, za a azabtar da gangar jikinsu. To kuma za a haɗa musu da azabtar da zuciyarsu ta hanyar gaya musu baƙaƙen maganganu, a ce zuƙu ma kuntum ta'malun, ku ɗanɗani abin da kuka kasance kuna aikatawa. Kalmar abin nan azzauq idan ya zo yana nufin ɗanɗana abu mai daɗi, amma sai aka yi amfani da shi wajen ɗanɗana abu mai raɗaɗi a matsayin tahakkumi a gare su, don a cusa musu damuwa da baƙin ciki. Aka ce kuma ku ɗanɗani ma kuntum ta'malun, ma'ana 'yan wuta Bayan an musu azaba ta jiki kuma sai an haɗa musu da azaba ta zuciya. Azabar zuciya tana da tsanani sosai, domin wani lokacin idan aka gaya maka wata magana mai ciwo takan hana ka bacci ko sai ka ji gara ma inda marinka ne aka yi, sai ka ji mari ya fi maka sauƙi da wannan magana da aka gaya maka. Wata bakar magana ko wata magana idan aka gaya maka ita, za ka zo ka kwana dare kana juye-juye, ka kasa bacci, kana tsuma, kana cika, kana batsewa. Azabar zuciya, damuwar zuciya take haifar da cututtuka ma na jiki, saboda in zuciya ta shiga tsananin damuwa sai ga mutum ya kamu da tension ko ya kamu da wasu abubuwa irin wannan, saboda zuciyan ta shiga damuwa mai tsanani, sai ka ga gangar jikin ma ya kamu da rashin lafiya. Wani idan damuwa ta yi masa yawa sai ka ga ma ya haukace ko ya suma ko ya yi kaza, duk yana faruwa. To kaga su yan wuta ana haɗa musu azabar biyu ne, ga raɗaɗin jiki ga raɗaɗin zuciya. Allah subhanahu wataala ya kare mu. Allah ta'ala ya ce ya ibadiyal ladhina amanu inna ardi wasi'a. Na'am.
يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون. كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنهم من الجنة غرفا تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نعم أجر العاملين. الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون. وكأي من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم وهو السميع العليم. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض وسخر الشمس والقمر ليقولن الله فأنى يؤفكون. الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له إن الله بكل شيء عليم. ولئن سألتهم من نزل من السماء ماء فأحيا به الأرض بعد موتها ليقولن الله. قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعقلون. وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب وللدار الآخرة خير وللدار الآخرة
وإن الدار الآخرة
وإن الدار الآخرة لهي الحيوان
لهي الحيوان
لهي الحيوان لو كانوا يعلمون.
Allah ta'ala ya ce ya ibadi ko ya ibadiyal ladina amanu inna ardi wasi'a fa iyaya fa'budun. Yace ya ku bayina waɗanda suka yi imani. Ce ya ibadi, Allah ya kira su kuma ya raba su zuwa ga kansa. Kira ɗin na jan hankali ne, kira ɗin na jan hankali ne, sannan idafa ɗin ta tashrifi ce, ce ya ku bayina. Shi yasa ya khassase su da allazina amanu, waɗanda suka yi imani. Idafa ce ta tashrifi da girmamawa. Ibada iri biyu ce, akwai alkhudu alkau abannan, akwai kaskantar da kai wato wanda yake alkauni, akwai ash-shar'i, akwai ibada kauniya, akwai shar'iyya.
Ibada kauniya shine abin da Allah yake kaddarawa akan bayinsa, dole ya gudana a kansu, ba sa iya hana kansu. Ibada shar'iyya shine abin da Allah yake shar'antawa ta hanyar annabawa da manzanni, wanda masu imani kaɗai suke bin irin wannan ibadar ko suke aikata irin wannan ibadar. To wannan kiran da irin su ake, shi yasa aka keɓance su da allazina amanu, waɗanda suka yi imani. Imani na haƙiƙa shine tsayuwa tsayin daka wajen tabbatar da abin da ubudiyya take hukuntawa. Imanin gaskiya shine wanda yake zaburar da mutum ya aikata ibada. Akan gane imani na gaskiya ne idan ya motsa mutum ya tashi ya yi ibada, ya bi dokar Allah, ya yi abin da Allah yake so, ya bar abin da Allah ya hana. To a lokacin ne ake gane imani na gaskiya. To masu irin wannan imanin sai Allah ya kira su, ya ce musu inna ardi wasi'a, lalle ƙasa ta mai faɗi ce. Wannan shine abin da ake kira saboda shi, abin da aka yi kiran saboda shi. An kira su ne don a nuna musu wannan, don a sanar da su wannan cewa ƙasar Allah tana da faɗi. Za ka ku yi hijira idan inda kuke da zama ɗin ba za ku iya bautawa Allah yadda ya kamata ba. Kada zaune a gurin da an hana ka bauta, ba za ka iya bautawa Allah yadda ya kamata ba, ƙasa ce ta kafirai, to ya zama wajibi ka yi hijira ka bar wannan gurin. Idan kuma ƙasa ce wadda ana iya barin ka ka yi ibadarka, amma ba ka samun ka yi ibadar cikin natsuwa, ko kuma ba ka samun ka yi ibadar cikakkiyar ta yadda ake so, ba amma ba a hana maka ibada ba, amma akwai abubuwa na shagaltarwa masu ɗauke hankali wanda za su hana mutum ya yi ibadar yadda ya kamata, to nan kuma shi ma abu ne mai kyau ya hijira. Amma in ƙasa ce ta kafir inda za a hana ka ibadan kwata-kwata, to ya zama wajibi ka yi hijira. Amma in inda ba za a hana ka ibada ba ne, amma akwai abubuwa masu ɗaukar hankali wanda in baka tsaya ka natsu sosai ba za su hana ka yin ibada cikakkiya, to nan mustahabbi ne mutum ya yi hijira ya bar wannan gurin. Allah ya ce ƙasata tana da faɗi, fa iya ya fa'budun, da ka ni kaɗai za ku bautawa. Wannan shine hikimar da ta sa wato aka kira su ɗin, ko kuma wato wannan shine dan a nuna cewa so ake ibadan su ta kasance ga Allah shi kaɗai, shi yasa ake son su yi hijira. Shine hikimar yin hijirar. Hikimar yin hijirar shine dan bautar ta kasance ga Allah shi kaɗai, ta yadda in baka yi hijira ba to ba za ka iya bauta wa Allah ba kwata-kwata, ko kuma ibadan naka sai ya garwaye da wasu abubuwa. To ka yi hijira ka bar wannan gurin ka koma inda mutum zai yi ibada yadda ya kamata. Amma idan mutum zai iya samun damar yin ibadarsa a ko ina ne, to bai zama dole ya hijira ba. Hijira ta taɓa zama wajibi a lokacin kafin a yi fatuhu Makka. Duk inda kake dole ka yi hijira, ko za ka iya ibada a gurin ko ba za ka iya ba, hijira ya zama dole a wannan lokacin don a ƙarfafa daula na musulunci, a samu sojoji na musulunci. Amma bayan an yi fatuhu Makka, musulunci ya yi ƙarfi, sai manzo Allah ya ce la hijrata ba'da al-fath, ba hijira bayan fatuhu Makka. To wasu sun yi wa hadisin gurgura fahimtar cewa daga yanzu shikenan babu hijira, amma ba haka ake nufi ba. Hijira waccan ta wajibi ita ce aka soke, an gane? Yanzu da dole ne duk inda kake kai hijira, in baka yi hijira ba to duk abin da ya same ka ba ruwan musulmi. Amma yanzu an soke wannan, yanzu in ka ga dama ka yi hijira, ka ga dama kuma ka yi zama ka inda kake, da sharaɗin za ka iya bauta wa Allah a gurin yadda ya kamata. Amma in ba za ka iya ba, ya zama gari ne na kafirai, to ya zama dole ka yi hijira ka bar wannan gurin ka koma inda za ka bauta wa Allah, domin abin da Allah yake so a bauta masa shi kadai, shi yasa ya ce fa iyaya fa'budu. To babu cin karo da juna tsakanin faɗin Allah ya ibadiya, ya ibadiya ko ya ibadiyal ladina amanu da kuma faɗin sa fa iyaya fa'budu. Wanda zai ce to yaya Allah zai ce musu ya ku bayina, kuma ya dawo ya ce kuma ni kadai za ku bautawa? To babu tubka da warwara. A nan da aka ce fa iyaya fa'budun, ma'ana ku dawwamar da bautar ku a gare ni ni kadai. Can kuma ya kira su da bayi, ya kira su da bayansa a matsayin su na bayansa masu bauta masa. Nan kuma ya ce su bauta masa shi kadai, ma'ana su dawwama. Kamar ya ayyuhal ladina amanu aminu billahi, ya ku masu imani ku yi imani da Allah, ma'ana ku dawwama akan wannan imani. Ya ayyuhan nabiyyu taqillah, ya kai annabi ka kiyaye dokokin Allah, ma'ana ka dawwama akan takawa. Iyyaka na'budu ihdinas siratal mustaqim, ma'ana ka tabbatar da mu akan tafarki madaidaici, shine ma'anan sa a nan, ni kadai za ku bautawa. Malam Ibn Kasir Kamar yadda malam mai tafsiri ya ce, qala Ibn Kathir, Ibn Kasir Allah ji kansa ta rahama, ya ce hadha amru min Allah ta'ala li ibadihi almu'minin. Wannan umarni ne daga Allah da ya fuskantar da shi zuwa ga bayinsa masu imani, bil hijrati min al balad alladhi la yaqdiruna fihi ala iqamati ad-din, su yi hijira daga garin da ba sa iya tsayar da addini yadda ya kamata a wannan garin, ila ardillahi alwasi'a, zuwa ƙasar Allah mai faɗi, su duba inda ya dace su yi hijira, haisu yumkinu iqamatu ad-din, a inda zai iya yiwa mutum ya tsayar da addininsa in ya koma can, to sai ya hijira ya koma can. Bi an yuwahhidu Allah wa ya'buduhu kama amarahu. Hikimar yin hijiran dan su kadaita Allah su kuma bauta masa kamar yadda ya umarce su. Yana da cikin tafsiri Ibn Kasir, juz'i na 3, shafi na 668. Domin ita ibada ba ta tabbatuwa a garin da yake gari ne na kafirci. In dai gari ne na kafirai, to ɗayan biyu ne: ko dai a hana ka ibadan kwata-kwata, ko kuma a hana ka yin ta yadda ya kamata. Don zai kasance wato akwai ibadodi wanda ake yin su cikin jama'a, wanda ba za ka samu jama'a da za ku yi bautar tare ba. Sannan akwai abubuwa na kafirci da ake tallatawa, ana nunawa, ana nuna su a zahiri, wanda zai ɗauke maka hankali tun kana jin damuwa a ranka har ka je ka daina jin damuwa akan wannan abubuwa. Tun kana ganin mata suna fitowa tsirara ranka ya ɓaci, kaga gidan giya ranka ya ɓaci, kaga gidan karuwai ranka ya ɓaci, kaga gunki ana bauta masa ranka ya ɓaci, har ka zo ma ranka ya daina ɓaci. Shi kuma an ce adhaful iman shine in kaga munkari ka ji ɓacin rai a zuciyarka, in ba za ka iya canza shi ba, ba za ka iya canza shi da hannu ba, ba za ka iya canza da baki ba, to ka ji abin ya sosa maka rai, wa zalika adhaful iman. To in kana garin kafirci za ka yi ta garin munkarat. Yanzu ka je garin arna, hatta masu zuwa neman kuɗi ƙasar arna. Ni na taɓa zuwa Kamaru a wajen shekara 3 a Kamaru. Tun da in na fito a'udhu billahi, in na nan a'udhu billahi, in ka duba nan arniya, in ka duba nan gidan giya, har na dawo ne na a'udhu billahi. Abin ya zama jiki, ya ka saba. Tun kana kyamar abin har ka dawo ka ji abin ma ya dane maka kamar ɗabi'a, ka saba. To 'ya'yan da zaka haifa a nan kuma haka za su taso ku su riƙa kallon irin wannan abubuwa suna kwaikwayo. To kaga ba lalle addinin ya zama cikakke ba, ba lalle addinin ya zama cikakken addini ba a wannan gurin. To shi yasa ake son mutum ya yi hijira ya bar irin wa'annan gurirai ya dawo inda zai aikata addininsa yadda ya kamata, domin ibada ba ta tabbatuwa yadda ake so a garin kafirci. In ko ba za a iya yin ta gaba ɗaya ba, ya zama a dole a yi hijira a bar wannan gurin. Sannan ana nuna mana wanda ba zai iya bautar Allah ba a guri sannan kuma ya ƙi yin hijira, to Allah subhanahu wata'ala zai kafa masa wannan a matsayin hujja tun a lokacin karɓar ransa. Innal ladhina bannan tawaffahum al mala'ikatu zalimi anfusihim ko qalu fima kuntum qalu kunna mustad'afina fil ard. Allah ta'ala ya ce musu me? Alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha. Allah ya ce fa ulaika ma'awahum jahannama wa sa'at masira. Allah ya ce lalle wa'annan da mala'iku suke karɓar ransu suna masu zaluntar kawunansu, su yi hijira sun ƙi yin hijira kuma sun kasa bautar Allah a inda suke da zama. Mala'ikun za su ce fima kuntum, ya aka yi haka, ya aka kuka samu kanku cikin wannan halin? Qalu kunna mustad'afina fil ard. Za su ce ai mun kasance masu rauni ne a ban ƙasa, an fi ƙarfin mu, ba a bari mu bautawa Allah yadda ya kamata. Qalu za su ce musu alam takun ardullahi wasi'a, ƙasar Allah bata zanto mai faɗi ba, fatuhajiru fiha, ku yi hijira a cikinta. Za su yi shiru ba su da amsar da za su bayar. Allah ya ce to fa ulaika, kaga wa'innan ma'awahum jahannam, makomar su ita ce jahannama, wa sa'at masira, kuma ta yi muni ga zama makoma, Allah ya kare mu. Da haka mutum ya yi hijira. Abinda kake jin tsoro, in na yi hijira zan bar gari na, zan bar dukiyata, in na yi hijira ba zan samu wata sana'a da zan, in na yi hijira ina zan koma. Allah ya maka alkawari in dai ka yi hijira dan Allah to za ka samu gureren jujjuyawa masu yawa. Allah yawa mai hijira alkawari in dai ya yi hijiran dan Allah to Allah zai yalwata masa. Allah ya ce wani yuhajir fi sabilillahi yajid fil ardi muragaman kathiran wa sa'a. Yace duk wanda ya hijira, wa man yuhajir fi sabilillah, duk wanda yake yin hijira dan Allah, kawai ya bar gurin ne dan baya samun damar bautawa Allah a gurin yanda ya kamata.
Arzikin da kake nema a wajen wa kake neman sa? A wajen Allah kake nema. To in dai ka yi hijira dan Allah, Allah ya ce duk wanda ya wannan yajid fil ardi muragaman kathiran wasa, zai samu gureren jujjuyawa a ban ƙasa masu yawa, gureren jujjuyawa. Allah zai buɗa masa hanyoyin kasuwanci, hanyoyin sana'a, hanyoyin cin abinci masu yawa, wasa'a, kuma zai samu yalwa, yayi addininsa cikin kwanciyar hankali, kuma Allah ya yalwata masa. Wannan alƙawari ne, Allah ya yalwata masa. Shi yasa da sahabbai suka yi hijira daga Makka suka koma Madina, lokacin da suka yi hijiran sun samu kai cikin kunci da damuwa a farkon lamari. Wannan a matsayin jarraba imaninsu ne. Amma da aka ga da gaske suke tsakani da Allah suka yi hijiran, sai Allah ya yalwata musu daga baya. Allah ya ce man yakhruj min baitihi muhajiran ila Allah wa rasulihi thumma yudrikhu al-maut faqad waqa ajruhu ala Allah wa kana Allahu ghafurur rahima. Yace duk wanda ya hijira daga gidansa, duk wanda ya fita daga gidansa muhajiran ila Allah wa rasulihi, yana mai yin hijira zuwa ga Allah da manzansa, summa yudrikuhu al-maut, sai mutuwa ya riske shi, ko da akan hanya ne mutuwa ya riske shi ya mutu kafin ya isa inda zai je, summa yudrikuhu al-maut faqad waqa'a ajruhu ala Allah. To kakarsa ta yanke saka, ladansa ya riga ya tabbata a wajen Allah. Wannan mutuwan da yayi, to Allah subhanahu wataala zai masa sakayya da gidan aljanna. Allah ya ce wa kana Allahu ghafurur rahima, shi kuma Allah mai yawan gafara ne, mai yawan jinkai. Kenan kar mutum ya ji tsoron barin guri in dai har ba zai iya bautawa Allah a gurin yadda ya kamata ba. Ko da garinku ne na asali ya zamo gari ne na kafirci, ba za ka iya bautawa Allah a gurin ba, to ya zama dole ka bar gurin. Kuma kar mutum ya ji tsoron barin da zai wa gurin, dan abin da zai fuskanta na ɗan lokaci ne na jarabawa. Idan Allah ya tabbatar da da gaske yake ya yi hijiran nan ne don Allah, to zai samu yalwa, Allah zai buɗe masa hanyoyi na arziki masu yawa. Da wannan malamai suke haramta yin hijira daga garin musulunci zuwa garin kafirci, irin yadda muke mu 'yan Afirka, talauci ya mana yawa, ka ɗaure guzuri ka hau jirgi, ka bar garin musulunci ka tafi garin kafirci. In jirgin ne ya tuntsire da kai a hanya ka mutu, to fa akwai bala'i, akwai matsala. Ba irin wanda ya kashe mutum 100 ɗaya ba ɗaya ba ne, shi fa tuba ya bar garin banna zai je garin alkhairi, ya mutu a hanya, shi ne aka ce ɗan aljanna ne. Kai kuma ka bar garin musulunci ne za ka je garin kafirci. A wannan akwai haɗari ka mutu a hanya. Sannan in ka je can kuma kaga akwai haɗari. Dole ne sai mutum ya tabbatar da cewa idan zai bar ƙasar shi ya tafi wani ƙasa, gari ne na kafirci, to ya zama larura ce za ta sayi wannan tafiyar. Wani abu ne zai je nema wanda babu shi a nan, kuma wanda al'umma suke da buƙatarsa. Kamar wani ilimi ne misali wanda a nan babu shi, wani ilimi na likitanci ko na kimiyya ko kaza, nan baku da shi sai can, kuma ana buƙatar wanda za su je su karanto shi don su zo su koyar da shi misali, da irin buƙatoci irin wannan da larurori wani buƙatun ƙasa, buƙatun al'umma, buƙatu na addini, sai mutum ya je wannan ƙasar ya koyo wannan ilimin, shi ma da sharaɗi wannan tafiyar ba za ta fitini addininsa ba. Dole zama ya sha aƙida ya ƙoshi, ya sha aƙida ya ƙoshi, kuma zai samu damar bauta wa Allah yadda ya kamata kafin ya ƙare wannan abin da ya kai shi ya dawo. Da wannan sharaɗin aka yadda mutum ya yi wannan hijirar. Kenan dole mu kiyaye wato barin ƙasar musulunci da kuma tafiya ƙasa ta kafirci kawai don neman kuɗi ko don neman wani abu na duniya. Yana da haɗari matuƙa a rayuwarmu, musamman kuma idan akwai iyalai, haka a rayuwar iyalanmu. Allah subhanahu wataala ya bamu ikon kiyayewa, ya bamu ikon gyarawa. Allah ta'ala ya ce kullu nafsin dha'iqatul maut, kowace rai mai ɗanɗanar mutuwa ce. Malamin tafsiri ce la mahala wala mahrab, wannan ba makawa, ba gurin gudu, ba gurin gudu kuma ba makawa. Summa ilaina turja'un, sannan zuwa gare mu za a dawo da ku. Ya'ani yawmal qiyama, yana nufin ranar gobe kiyama. Faɗin sa kullu nafsin, abin nan, kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rai mai ɗanɗanar mutuwa ne. Haka ne, kowace rai mai ɗanɗanar mutuwa ne, amma akwai bambanci tsakanin ɗanɗanar mutuwar mumini da kuma ɗanɗanar mutuwar kafiri. Ina fata fahimta. Wajen ɗanɗanawa kowa sai ya ɗanɗana, amma ɗanɗanan da bambanci. Yadda kafiri zai ɗanɗani mutuwa ba haka Yadda musulmi zai, mumini zai ɗanɗana mutuwa, ba haka kafiri zai ɗanɗana ba. Shi kafiri mala'ikun da za su zo, wannan zi'ati garka aka ce, kai da jin garka dai ka san akwai bala'i. Wannan zi'ati garka aka ce. Amma shi mumini wannan shi ta ce nashta, ka gare da jin nashta ka jin akwai ɗan sauƙi sauƙi, akwai sauƙi. Haka akwai bambanci tsakanin mutuwar guda biyu. Mumini idan za a karɓi ransa, mala'iku suke zuwa su riga ɗauke masa hankali, suna masa albishir. Tatanazzalu alaihimul mala'ika alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil janna allati kuntum tu'adun. Mala'iku za su riƙa saukowa suna musu albishir, kada ku ji tsoro, kada ku ji bakin ciki, muna yi muku albishir da aljanna nan da ake muku alkawarinta. To da wannan za a ɗauke musu hankali har a zare ran ba tare da ma sun ji raɗaɗin zare ran ba. Saɓanin kafiri wanda shi za a janyo ran ne da tsanani, zai fuskanci azaba mai tsanani a wajen mutuwa. Sannan ana nuna mana cewa jin tsoron hijira ko ƙin yin hijira don tsoron mutuwa ko tsoron talauci baya maganin talauci, baya maganin mutuwa. Ka ƙi hijira daga garin kafirci ka koma garin musulunci wai don jin tsoron kar a bi ka a kashe ka, ko a cin maka a kashe ka, ko kuma in ka je can ka rasa yadda za ka yi da rayuwa, talauci ya dame ka, wannan kuma baya maganin wannan talauci, baya maganin mutuwa. Tsoro baya maganin mutuwa. Sannan yin hijira daga garin kafirci zuwa garin musulunci baya zama sababi na mutuwa. In kaga ka mutu, kwananka ne ya kare. Ita kuma mutuwan nan kowa sai ya ɗanɗane ta, kullu nafsin za'iqatul maut. Da haka dai kai abin da Allah ya ce, kar ka damu da me zai biyo baya. Mutum ya tsarkake niyya yayi dan Allah, to abin da zai biyo baya Allah subhanahu wataala zai shi zai shiga cikin al'amuran. Tsoron talauci kar ya hana ka yin hijira in dai hijiran ta wajaba a kanka. Allah ya maka alƙawari, ya jid fil ardi muragaman kasiran wa sa'a. Tsoron mutuwa kuma kar ya hana ka, dan ko a gida kake zaka mutu. Duk ko inda kake kai zaman ka din dan gudun kar ka fita ka mutu, kar ka yi hijira a bi ka a kashe, nan din ma za a iya kashe ka. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kowace rai mai ɗanɗanar mutuwa ce. Ce summa ilaina turja'un, sannan zuwa gare mu za a dawo da ku a ranar gobe kiyama. Abinda kai shi zaka, abin da ka shuka shi zaka girba, abin da ka shuka shi zaka girba. Shine a nan malam mai tafsiri ya ce, akhil habib, al-maut fi kulli hinin yanshudu al-kafana wa nahnu fi ghaflatin amma yuradu bina, la tarkan ila ad-dunya wa zaharataha wa in wa zaharataha ku gyara wasalin, wa zaharataha, la tarkan ila ad-dunya wa zaharatiha daidai ne, la tarkan ila ad-dunya muna da ila a baya, la tarkan ila ad-dunya wa zaharatiha wa in shawwahat min aswabiha al-hasana, أين الأحبة والجيران ما فعلوا، أين الذين هم كانوا لها سكنا، سقاهم الموت كأسا غير صافية سيرهم تحت أطباق الثرى روحنا. Yake cewa الموت في كل حين ينشد الكفنة, ya ce mutuwa a kowane lokaci yana tallata likafaninsa ne, yana tallata likafani a koyaushe, yana tallata likafani ne, ina mai saya. Wa nahnu fi ghaflatin amma yuradu bina, mu kuma muna cikin rabkana game da abin da ake nufi da mu. Me ake nufi da mu? Mu bauta wa Allah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Mu mun gafala daga abin da ake nufi da mu, abin da aka halicce mu dan shi. Da haka ya ce la tarkan ila dunya wa zaharatiha, kada ka karkata zuwa ga duniya da kuma kyale-kyalenta. Wa in tashawwahat min aswabiha alhasana, ko da ko ta ci kwalliya ta bayyana daga suturanta, tufafinta masu kyau, mana ko da ta sa sutura mai kyau ta bayyana a cikin wannan sutura mai kyau, irin masu ɗaukar hankali, masu jan hankali, to kar ka karkata zuwa gare ta, domin mayaudariya ce. Yace ainal ahibbatu wal jiranu ma fa'alu, ina masoya, ina maƙauta, ma fa'alu, me suka aikata, suna ina da abin da suka aikata. Aina alladhina hum kanu laha sakana, ina wa'annan wanda su suke zaune a cikin ta'ada ita duniyar, ina kakanni, kakannin kakanninmu, iyayenmu ma yawanci duka sun mutu, su suka riga mu zama a cikin ta, yanzu ba sa nan, mu ma wata rana za mu gushe, wasu su biyo baya.
Saqahum al-mautu ka'san, dukkaninsu mutuwa ya shayar da su wani kofi, ghayra safiyatin, wanda ba tatacce ba, wani gurbataccen kofi. Sayyarahum tahta atbaqi thara, wanda ya sanya su suka koma ƙarƙashin wato shirgi na ƙasa. Atbaq shine abin da aka jibge shi wani kan wani, sun koma can ƙarƙashin ƙasa. Ruhuna, a matsayin masu zama a cikinta. Ruhuna ay muqimin, aka ce rahana bil makan ay qama bihi, aka ce rahana bil makan ma'ana ya zauna a guri. Sun koma ƙarƙashin ƙasa, ya zamo shine gurin zaman su. To wannan baitutukan ya kawo su ne don ya nuna mana cewa mutuwan nan fa ba makawa. Abinda ake buƙata shiri, kar ka ji tsoron mutuwa, domin ita ba ta da makawa. Tsoronta baya hana riskarta. Ko ka ji tsoronta, sai ka haɗu da ita. To abinda ake buƙata, ka yi mata shiri, ka zauna cikin shiri kafin ta zo. Yace wallazina amanu wa amilus salihati, su kuma waɗanda suka yi imani suka aikata ayyukan kirki, lanubawwi annahum min aljannati ghurafa, lalle za mu zaunar da su daga aljanna wasu benaye, ai lanaskunannahum ko lanuskinannahum manazila aliya fil janna, lanuskinannahum manazila aliya fil janna, za mu zaunar da su a wasu masaukai maɗaukaka a cikin aljanna. Tajri min tahtiha al-anhar, wanda ƙoramu suna gudana ƙarƙashin itatuwanta da benayenta, ita aljannar, al-ikhtilafi asnafiha, bisa bambantuwar su ƙoramun da suke gudana ɗin, min ma'in wa khamrin wa aslin wa labanin, wasu ƙoramun na ruwa, wasu ƙoramun kuma na giya, wasu ƙoramun kuma na zuma, wani ƙoraman kuma na madara. Yasrifunaha wa yajurrunaha haisu sha'u, suna sarrafa wannan, wato wannan marimarin, sannan suna gudanar da su haisu sha'u, duk inda suke so. Anharun ghairu ukhdudin jarat, suna gudana ne ba tare da gaɓoɓi ba. Subhana mumsikuha anil faidani, kamar Ibn al-Qayyim yake faɗa a cikin Nuniya, tsarki ya tabbatar wa wanda ya riƙe su ba sa yin ambaliya. Ba irin na nan ba ne wanda suke gudana cikin kwari ko cikin rami, cikin sai gaɓoɓi sun tare su. Su can yadda ka san maciji ne suke gudana a sama ƙoramin. Yawwa, idan ƙorama tana gudana kace ta shawo kwana, sai ta shawo kwana ta biyo ta gaba. Eh, ba kuma ba ta fashewa. In kace ta shawo kwana ta yo ta gaban ka, sai ta shawo kwana ta biyo ta gaban ka, kaɗi ba ta wuce. To kaga wannan duka yana daga cikin wato ni'ima ta Ubangiji wadda ta bambanta da ni'ima wadda muke a ciki ta duniya. Ba matsala. To shine malam mai tafsiri wato a nan yake cewa khalidina fiha, za su dawwama a cikinta, ay makithina fiha abada, za su dawwama a cikin aljannan nan har abada. La yamutuna fiha wala yukhrajuna minha, ba sa mutuwa fiha a cikin aljanna, a cikin aljanna ba a mutuwa. Wala yukhrijuna minha ko wala yukhrajuna minha, sannan ba a fitar da su daga cikinta. In ka ce yakhrujuna ba sa fita, yukhrajuna kuma ba a fitar da su, ba a fitar da su daga wannan aljannar. Za su dawwama a cikinta har abada. Kuma daɗin abin da yake ƙarawa ni'imar aljanna daɗi shine wannan dawwamar. Abu da kuma ba a mutuwa. Nan duniya duk daɗin da kake ciki, in ka tuna cewa ba dawwamamme ba ne, sai ka ga daɗin ya ragu. Haka kuma ko da kana ganin ai ka tara abin da har jikokinka ba zai ƙare ba, to kuma akwai wata matsala da ka tuna mutuwa. Ko da ka samu kaza ne da soyayyen dankali kana ci, in ka tuna mutuwa, to sai ka ji wannan abin ya rage daɗi a zuciyarka. Kana tuna mutuwa sai ka ji ya rage daɗi. To kaga abin da yake nuna cikar daɗin aljanna, ba a tuna mutuwa, ba a tunanin mutuwa, dan ita babu ita, ba a tunaninta. Wannan ma ni'ima ne. Sannan kuma ba a fiddo ka daga ciki, ba za a fitar da kai ba daga cikinta. Shi yasa Allah ya ce ni'ma ajrul amilin, ma dalla da sakamakon masu aiki. Ai ni'mat tilkal ghuraf ajran ala amalil mu'minin, ya ce ma dalla da wa'innan benayen da za a ba su gidaje maɗaukaka a matsayin sakamako, a matsayin tukuici ala amalil mu'minin, akan ayyukan masu imani. Ayyukan da suka yi ba su suka saya musu aljannar ba, amma su ne sababi, ta dalilin aikin ne Allah ya ba su wannan ni'imar. To ma dalla da sakamakon masu aiki.
Su wane ne masu aiki? Yace alladhina sabaru, su ne waɗanda suka yi haƙuri, ay alal imani wal hijrati wat ta'a, suka yi imani, wato suka yi haƙuri akan imani. Imani sai an yi haƙuri, sai an jure ake iya yin sa. Wal hijra, suka yi haƙuri akan hijira, suka yi haƙuri akan hijira, ita ma hijira sai an jure ake iya yin ta. Wat ta'a, suka kuma yi haƙuri wajen ɗa'a, wajen biyayya ga Allah. Ƙari akan wannan, suka yi haƙuri akan cutarwar mushrikai, wasu ma har da 'yan bid'a, da cutarwar 'yan bid'a da mushrikai, suka jure suka yi haƙuri akan wannan. To ma da sakamakon wa'innan. Haƙuri yana da nau'uka guda uku. Akwai haƙuri akan bin Allah, shine wannan malamin ambata ana haƙuri akan ɗa'a, haƙuri akan imani, da haƙuri akan hijira, da haƙuri akan ɗa'a. Duka wannan haƙuri ne wajen bin Allah. Allah ya ce ayi, ka haƙura ka yi. Akwai haƙuri wajen barin sabo. Allah ya hana abubuwa na sabon Allah, ka haƙura ka bari. Sannan akwai haƙuri game da ƙaddarori da Allah yake ƙaddara wa bayansa wanda suke masu raɗaɗi. Allah ya ƙaddara maka musiba, rashin lafiya, ko wani asara, ko wani mutuwa, wani makusancinka ya mutu, ko wani abu irin wannan, mutum ya yi haƙuri. Wannan su ne nau'ukan haƙuri wanda ake yabo a kansu. Wa ala rabbihim yatawakkalun, kuma ga ubangijinsu suke dogara. Suna dogara ga ubangijinsu fi ahwalihim kulliha, a cikin dukkanin halayyarsu, fi dinihim wa dunyahum, a cikin addininsu da duniyarsu, ma'ana a cikin abin da suke nema na addini da abin da suke nema na duniya. Me ake nema da addini shine ana neman Allah ya karɓa ka samu aljanna. To suna dogara ga Allah ne wajen neman sakamakon abin da suke yi na bautar Ubangiji, ba sa dogara ga wani. A cikin addininsu suna dogara ga Allah, haka a cikin abin da ya shafi sha'anin duniyarsu suna dogara ga Allah. Tawakkali shine mutum wajen neman abin da kake buƙata na amfani da kuma neman tunkuɗewar abin da kake jin tsoro, ka dogara ga Allah. Sidqul itimadi ala Allah fi jalbil manafi' wa daf'il madar, gaskiyar dogaro ga Allah wajen janyo amfani da kuma tunkuɗe abu mai cutarwa, ma'asiqa billah, tare da kuma amincewa da yarda da Allah. Zuciyanka ta yadda cewa Allah zai baka abin nan da kake nema kuma zai kare ka daga abin nan da kake jin tsoro, ya zama baka shakka akan wannan. Alamun da za su nuna haka, ba za a ganka kaji wajen boka ba, ba za a ganka kaji wajen kaza ba, kana yin abubuwa da suka saba wa Allah wajen neman amfanin. Ka ce ka dogara ga Allah, kuma sai aka ga ka haura katanga ka yi sata, ƙarya kake. Ka ce ka dogara ga Allah wajen neman biyan bukatunka, aka ganka wajen boka, Allah ya hana zuwa wurin boka, kuma sai aka ganka a gurin, ƙarya kake, baka dogara ga Allah wajen neman abin da kake nema ko kuma tunkuɗewar abin da kake jin tsoro. Cikakken dogaro a ga ka dogara ga Allah, ka bi asbabu wanda Allah ya yi umarni abi. Kuɗi kake nema, ka je kai kasuwanci ko kwadago ko wani abu irin wannan. Aljanna kake nema, ka je ka bauta wa Allah bisa sunna, ba bisa bid'a ba, ko ka je ka dogara ga wani cewa ai shi zai saka aljanna a ranar gobe kiyama. Duk wannan baka dogara ga Allah ba, ƙarya kake. Ka dogara ga wani ne kuma zai goce ya barka ka faɗi a ranar gobe kiyama, dan shi ma ta kansa yake. Da haka tawakkali nau'i uku ne. Nau'i na farko shi da dogaro ga Allah, dogara ga Allah wanda yake da irin wannan sifa da muka ambata. Akwai nau'i na biyu, shi da dogara ga waninka, irin wanda muka ambaci muninsa. Ka dogara ga wani cikin abin da ba wanda zai iya maka shi sai Allah. Ka dogara ga waninka wajen neman aljanna, ko ka dogara ga waninka a zuciya, ka dogara wajen shi ne zai yi maka abin da za yi ka samu arziki, ko shi ne zai yi maka abin da zai yi ka samu abin da ba wanda zai iya maka shi sai Allah. Da zama ga wani ka dogara, in ka tashi roƙo shi kake roƙa ba Allah ba. To kaga wannan tawakkali ne na shirka. Sannan akwai tawakkali wanda ya halatta, shine ka wakilta wani ya kula maka da sha'anoninka. An gane, ka wakilta wani ya kula maka da dukiyarka, ka wakilta wani ya ɗaura maka aure, ka wakilta wani ya yi kaza. Wannan tawakkali ne ja'iz, wato ka dogara da shi wajen ya kula maka da wasu abubuwa na sha'aninka. Wani abu ne da ya halatta, babu laifi akan wannan. To dole mutum ya kiyaye wani irin tawakkali ne yake yi. To idan tawakkali ne wanda yake yi wanda Allah subhanahu wataala yake so, to shine wanda Allah yake yabon irin sa a nan, wa ala rabbihim yatawakkalu. Masu haƙuri, wato waɗanda za su samu wannan sakamakon, masu aiki wanda Allah zai ba su wancan sakamakon da aka ambata, aljanna da kuma gidaje maɗaukaka a cikin aljanna da sauran abubuwa da aka ambata na ni'ima, su da waɗanda suka yi haƙuri kuma suke dogara ga ubangijinsu. Ita wa ka'ayyin ay wa kam min dabbatin la tahmilu rizqaha, la tahmilu rizqaha. Wa ka'ayyin ay Wa kam min dabbatin, nawa nawa ake da su, min dabbatin, na wasu dabbobi. Kalmar dabba shine duk abin da yake tattakawa a ban ƙasa. La tahmilu rizqaha, wanda ba ta iya ɗauko arzikinta da kanta. Ay la taqdiru ala rizqiha, ba ta da ikon samarwa kanta arzikinta da kanta, li dha'fiha aw ajziha, saboda rauninta ko kasawarta. Dabba nawa ake da shi wanda ita da kanta dai, in dai da kanta ne za ta fita ta nema, ba za ta samu ba. An gane wannan? Wani malami mai bincike ya gano cewa hankaka, ɗan hankaka wannan, idan uwar shi ta haife shi, takan haife shi fari, ɗan gashin nan na jikinsa fari. Idan ta gan shi fari sai ta ce ba ɗanta ba ne, sai ta gudu sai ta bar shi, ba za ta ba shi abinci ba. Hankaka ba za ta ba shi abinci ba. To yanzu sai Allah ya samu bakinsa wani ƙanshi. Wannan ƙanshin akwai wasu ƙwari da suke son ƙanshin. Da sun ji ƙanshin sai su ta tahowa suna daddaɓe bakinsa, shi kuma yana kamewa yana cinyewa, suna daddaɓewa yana bai gani idan a rufe, sai dai ya ji motsi sai ya kame ya cinye, ya ji motsi sai ya kame ya cinye. Haka zai yi ta yi ta yi, jikinsa yana girma har sai ya girma, gashi baki ya fito. In ta gani sai ce a ashe ɗana ne, sai ta dawo ta ci gaba da bashi abinci, sai ta dawo ta ci gaba da bashi abinci. Yanzu wannan zai iya zuwa ya nemo arzikinsa lokacin da uwarshi ta gudu ta bar shi? Ba zai iya ba. Amma ta wurin wannan hanyar Allah ya koro masa abin da zai ci. To akwai ire-iren su da yawa wanda su ba sa iya ɗauko arzikinsu da kansu, Allah ne yake arzikta su. To kai ma da kake iya motsawa za ka fidda rai? Kai da har ma kana iya motsawa ka je ka yi dako, ka yi kwadago, ka yi kasuwanci, ka yi kiwon agwagi, ka yi kiwon jakkai, kana iya yin waɗannan duka, ka motsa ka yi. Wannan ma bai iya motsawa, Allah ya koro masa arziki. To kai da kake iya motsawa sannan kuma zaka fidda rai? Kaka wannan kuskure ne, ba daidai ba ne mutum ya yi irin wannan tunanin. Saboda rauninta, Allahu yarzuquha, Allah yake arzikta ta, aina ma tawajjahat, duk inda ta fuskanta Allah yake arzikta ta. Wa iyyakum, to kuma Allah yake arzikta ku, ayyuhal muhajirun, ya ku masu hijira, kar ku tsorata, kar ku yi tsoron barin abin da za ku bari na arzikinku a gida da sauransu, Allah zai arzikta ku. Huwa sami'u li aqwalikum, kuma Allah shine mai ji ga maganganunku, al'alimu bi ahwalikum wa dama'irikum, wanda yake masani game da halayyarku da kuma abin da yake ɓoye a cikin zukatanku. To kaga a nan Allah yana mana ishara zuwa ga murƙayin nazari a cikin halittarsa, ta nan za mu iya ɗaukar aya, za mu iya ɗaukar darussa da yawa. Kuma ana tabbatar mana sifar Ubangiji ta ƙudura a nan. Allah yana da ikon isarwa kowa arzikinsa, Allah yana da wannan ƙudura. Abin da ake so a samu mutum da tawakkali, ba a ce ka je ka yi kwance ba ka ce Allah ya koro maka arzikinka irin na ɗan hankakan nan. Allah bai ce ka yi haka ba. Kai Allah ya baka ƙudura, shi bai da ƙudura ne, bai iya motsawa. An fahimta? Jariri ne bai iya motsawa, bai iya tashi da kansa ya je ya nema, sai Allah ya koro masa hanyar da zai bi. To kai da kake iya motsawa, wannan motsin da kake iya yi da shi zaka yi amfani, sababi ne. Kar ka kwanta ka ce ai kai kana jiran arzikin ka ya zo ya same ka inda kake kwance. Shi yasa a nan malam ya ajiye wasu baitutuka da za mu rufe da su. Yace fa ya akhal islam, ti ya kai dan uwa na musulunci, itma'in, ya ce ka natsu, fa ma alayka illa sa'i, ba abin da yake kanka sai ka motsa kawai, ka kai ka kawo. War rizqu huwa war raziqu huwa Allah, amma mai arziktawar shine Allah, kai dai kawai ka motsa. Yace wa kun, ban ji ba, na ce war razzaqu, bayan na ce arraziqu, na ce ko war razzaqu huwa Allah, mai yawan arziktawa. Arraziq mai arziktawa ya zama ismul fa'il, arrazzaq ya zo da siga ta mubalaga, da siga ta fa'al, suna da dan bambanci. An gane ko? Mai arzikta, mai yawan arziktawa shine ma huwa Allah, shine Allah subhanahu wataala. Yace wa kun billazi khutta bil lawhi radiya fala mahrabun mimma qadahu wa khattahu wa inna ma ar-rizq ishtiratu iltimasihi wa qad yata'adda in ta'addaita shartahu ولو شاء ألقى في فم الطير قوته ولكنه أوحى إلى الطير لقطه. Yake cewa wa kun billazi khutta bil lawhi radiya, ka kasance game da abin nan da aka rubuta a jikin allo na lauhul mahfuz mai yarda, ka yadda da abin da Allah ya rubuta maka na rabonka na arziki a lauhul mahfuz. Kowa arzikinsa a rubuce yake. Fala mahrabun mimma qadahu wa khattahu, ba wurin gujewa daga abin da Allah ya hukunta ko ya rubuta. Abin da Allah ya hukunta ko ya rubuta ba za ka iya guje masa ba.
Wa inna ma'ar rizqi ishtiratu iltimasihi, tare da sabon arziki an sanya sharaɗin tashi a neme shi. Allah ya sa sharaɗi, in kana son ka samu arziki sai ka motsa. Wa qad yata'adda in ta'addaita shartahu, arzikin yakan iya tsallake ka idan ka tsallake sharaɗinsa. In ka ƙetare sharaɗinsa, shi ma sai ya ƙetare ka. Ma'ana in baka tashi ka nema ba, shikenan sai Allah ya ƙyale ka. Walau sha'a alqa fi fami at-tayri qutahu, inda Allah ya ga dama da ya jeho wa tsuntsu abincinsa a bakinsa. Walakinahu auha ila at-tayri luqtahu, amma sai ya sa wa tsuntsun wahayi na ilhama, ya cusa mata ya tashi ya caccaka da bakinsa. An gane? Kaga sai da tsuntsun ya tashi ya nema ya samu ya tsatsaga, inda Allah ya ga dama sai ya jefa masa a baki. Amma ba a yi haka ba, sai aka ce tsuntsun ya tashi ya nema. Zai tashi abin nan da safe cikinsa ba komai, ya dawo da yamma cikinsa a ciki. To kai ma ka motsa, ka dogara ga Allah irin wannan tawakkali na tsuntsu, ka tashi ka yi riko da sababi kamar yadda tsuntsu ya tashi ya riko da sababi, sai Allah ya koro maka arzikinka. A nan za mu tsaya, lokaci yayi. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullah.